Sunna ko?
Na'am.
Don Allah, in kuka duba rayuwar shi, yana hutawa wurin karatu?
Mm.
Ai karatun shi Malam Asadu Sunna kurin ya kai waye mu duka baki ɗaya. Da Najeriya da Ghana da Niger, kowa ka ce baka ji ba. Suna ji ma har ka ji yadda Asadu Sunna ke karatun gafa, kaga wani dan iska shi ce wai Asadu Sunna jahili ne. To don Allah, irin wanga me za shi ga ma Allah? Yana da wani hanzari? Kuma mu kanmu gaskiya fa. Har yanzu Christians da akwai mutane da yawa da su ma suna bi ne, ba su gane ba ko ne? Yana bi ne. Wallahi akwai wanda suke bin Christianity nan, soyayyar shi da Allah ya fi naka. Amma soyayyar gaskiya ne kan kuskure ne. Saboda wannan an ƙyale shi gobe kiyama. Eh, shi yasa ake wa'azi kowa ya gane. Kuma wanda kake ma wa'azi ya gane na ya kiyafa, har yanzu yana shegantaka, wai kai ma ne jahili, wai mu ba mu san komai ba, ai mu ba mu da karatu, akwai ilmul batiniya. Yanzu duk abubuwan da suke yi fa, yanzu kun sami da ke faruwa, sun maluman suna mutuwa, suna rauda, suna bauta, sun mai da wurin maluman na wurin bauta.
Kwarai.
Duba maluman Ahlus Sunna wal Jama'a, duba sassaucin wurin magana da shishigi da karambani da iya shegen waɗansu, shi kawo gabe.
Na'am.
Shi kawo gabe. Domin sun ga cewa da an yi in wani mu ya fito an samu munafiki cikin mu yana buge magana.
Kwarai.
Shi suna ƙarfi. Duk wanga abin da za yi, kaga malamin sunna fa, duk wanga abin da bai gani ba. Shi an zo an yi wani bayani lokacin zai fito, ala kulli hal, inda alhamdulillah, wallahi an ce kaza, munafiki. Baka ga yi kabari ana bauta ba. Baka ga yi kabari ana bauta ba. Baka ga wani ya ce kamar Shehu Tijani ke wakiltar manzo Allah cikin ramin kabari ba. Baka ji wani ya ce wani an gan shi an ga manzo Allah ba. Baka ga an ce wai wani in an gan shi arne ne ko musulmi mai an shiga gidan aljanna ba. Baka ga wani ya ce ma mutane sa da wanda ke sallah da wanda ba su sallah in sun zo kiyama in dai shi ake bi an shiga, baka ji wannan duka ba. Munafikin banza. Wanda kurun kaji karatu ahli sunna kurun kaji.
Mm.
Ai akwai malamin darikan da ya ce su ka bi su ko kana sallah ko baka sallah, kiyama bi su ka shiga aljanna. Ko ba ya Wanga malamin ga in dai lalle magana da ya faɗi ne ko mun ji ya faɗi, ga video ya faɗi, kuma da ya faɗi ana yaba shi, ana yaba shi shehu.
Haka.
Ko ba ka?
Haka.
To ga manzon Allah Abu Talib, duk da irin kariyar da ya ba manzon Allah, Allah ce masa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walau kanu uli qurba. Ba yana nuna mana matsayin shafi manzon Allah kenan ba. To yanzu almajiran jami'a da kuke ta karambani wa'yan sunna, wanga duka ba ku gani ba.
Mm.
Ka to zama kai wanga karatun.
Sam.
In kai namiji ne zo kai, ka san kai ƙaramin shege ne. Kun sani ran da zai yi sun gwada mai matsayin shi.
Na'am. Allahu Akbar.
Kun ga maluman da ke kare sunna, ran da suka ga kuskuren su za su faɗi la ilaha illallah. Shi ka san kai ƙaramin shege ne. To amma mu mun faɗi yau, mun faɗi gobe, mun buge ka, mu buge su, mu taka mu wuce.
Allahu Akbar. Haqqan.
Ba abin da zai ja da baya.
Sam.
Kai an fesu su ma balle kai ƙaramin munafiki. A to ga wayan ga manya manya an gama da su, balle kai ƙaramin munafiki kana yi in an shi ka zo kaza, wallahi alhamdulillah, inna alhamdulillah, wallahi an ce kaza, maluma sun ce, munafikin banza.
Sisi.
Ga manya manyan shirka ana yi baka karatu kai.
Kwarai.
Ko ne?
Haka.
Gashi an taba Allah, ga an taba manya manyan karatu baka yi, she ka zo kana faman maluma da suke karatu akidan nan su kake neman kurakur. In kurakuran mu kake nema ka kama samu kenan har gobe kiyama, domin mu mutane ne mun kuskure.
Kwarai.
To amma a wani kuskuren mu nan da wanda ke cewa in an bi shi ana sallah ba a sallah an shiga aljanna, wanne ke da girma? Wanne kamata malamin sunna ya bata lokaci kai? Sheikh Tawfik Allah ji kansa.
Amin.
Da za ni karatu shi ce mai Anas ka sa hankali, Madina zaka. Madina ɗayan biyu ne. Ko ya ka shiga ka fito, abu biyu ke cikin Madina, ko ya ka shiga ka fito da guda. In haka Sheikh Tawfik ya gaya babana. Ya ce Anas zaka Madina, ko yaya abu biyu ne in ka shiga Madina, ko yaya ka fito da guda. Ce imani da munafunci.
Allahu Akbar.
Duka yana cikin Madina, akwai imani akwai me?
Munafunci.
Sai sa in kai ƙoƙari ka je ka fito saf saf, duk wanda ya shiga Madina ya fito da ƙarfin imani shi magana ya kare. Wanda ya je Madina ya fito munafiki babba kenan. Dama.
Shugaban munafukai har a tashin kiyama mutumin Madina ne, Abdullahi Ubay bin Salul.
Wayyo.
Kwarai. Shi sallah ce wa min ahlil Madina maradu ala nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum wa min ahli al-madinati maradu ala nifaq. Shi sa mu'minin Madina la ilaha illa shi kaga imaninsa. Munafikin Madina bai da ban sha'awa. Ko da in ka zo da imani sun fi kan ka zo da munafunci kuma akwai da fi ka. Abdullahi bin Salul ko kakanka ya fi ƙarfin shi.
Allahu Akbar.
Yasa za ku ga waɗanda suka je suka fito, za ka ga sun kama abin da kyau. Wanda za ka ga ana iya duba na ce wanga ba Madina ya karatu ba, kaka damu. Akwai jikokin Abdullahi bin Salul har yanzu suna wurin. Yasa Allah muna.
To wannan kamar yadda kuke gani, wato Sheikh Malam Anas kenan, wato daga ƙasar Ghana, wanda malami ne a yanzu wanda kusan za mu iya cewa a ƙasar Ghana babu wani malami da ya bayyana wato ga fuskar duniya kamar Sheikh Malam Anas. Sai dai kuma akwai wasu malaman da suke ƙasar ta Ghana waɗanda wato su ma sun yi shura amma kuma ba su yo nan haka wajen Najeriya ba. Za ku ga karatun Malam Anas yawanci a zafi yake yin sa, domin kuwa Malam Anas irin malaman nan ne waɗanda da sun ga abu babu shakka sukan ɗauke shi bilhaƙi ba wai da wasa ba. Babu shakka yana da ɗan zafi wani lokacin, musamman ma idan aka aikata abubuwa irin na kuskure, musamman irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu da kuma wato yawancin abubuwan da sukan faru kamar wato tsakanin malamai. Wasu malaman za ka ga suna aiwatar da wani abu wanda ga gaskiya yanda take, amma kuma suna ɗan kaucewa. Wanda a wani lokacin dai kusan za mu iya cewa akan samu saɓanin fahimta ne har hakan take faruwa, da kuma irin sauran wato waɗanda suke bin wata ɗariƙar za ka ga suna aiwatar da abubuwan da yake kasancewa laifi ne, amma su ba sa ganin irin laifin da suke aiwatarwa. Sai ka ga mutum a cikin wai hankalinsa yana ɗaukan wasu abubuwa da suka danganci wato Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda iya karamarsa ce, amma sai a ringa jibga wani mutumin wato wanda shi ma malami ne ko dai wato wani magabacinsu a cikin ɗariƙarsu, su ringa wato ayyana masa irin waɗannan muƙamai da matsayi, wato suna danganta shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda haka a tsarin addinin Musulunci kuskure ne babba. Dukkan wata wato ɗariƙa da mutum yake bi, walau Izala ko Tijjaniya ko dai sauransu, babu shakka abin da mutum ya kamata ya duba izuwa gare shi shine cewa dukkan wani abu da addini bai zo da shi ba, to ba fa ƙungiya ce addini ba. Ita ƙungiya kawai aba ce wadda ake bi, amma a tsarin addinin Musulunci shine tsarin abin da mutum ya kamata ya lura da shi. Idan ba Musulunci ne ya zo da shi ba, to abun nan bai kamata mutum ya coge ya dage wai lalle wannan abun gaskiya ba ne ba. Ita ƙungiya bai kamata a ringa ɗora ta wato fiye da abubuwan da addini ya zo da su ba. To masu sauraron mu, me za ku ce a dangane da wannan bidiyo da kuka kalla?